Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yadda sabon tsarin canjin CBN zai shafi darajar Naira. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Wasu masana tattalin arziki sun ce matakin da babban bankin Najeriya CBN ya bullo da shi na ba da dama ga bankunan kasuwanci su siyar da dala akan farashin da kasuwa ta ƙayyade zai taimaka wajen daidaita farashin dala a ƙasar. Duk da sun ce mai yiwuwa ne a fuskanci wahalhalu da farko. A ranar Laraba ne babban bankin ya fitar da wata sanarwa da ke cewa ƙasar ta dunkule canjin tsarin kuɗaɗen waje zuwa guda ɗaya. A baya Najeriya na amfani da tsarin canjin kuɗaɗen waje na hukuma, lamarin da ya sa ake samun farashin dalar Amurka iri biyu. Babban bankin ya kuma baiwa bankunan kasuwanci damar yin canji kan yadda kasuwa ta ƙayyade. Wannan lamari ya sanya a hukumance darajar Naira ta karye daga Naira 470 zuwa Naira 750 akan duk dalar Amurka a ranar Laraba. Abin da ke nufin darajar Naira ta karye daga kashi 36 cikin 100 a taƙaice. Shi ne karyewar darajar Naira mafi girma da aka samu tun bayan shekarar 2016, gabanin CBN ya fitar da farashi a shekarar 2017. Kafin wannan mataki, bankunan suna yin canji ne akan farashin da babban banki CBN ya ƙayyade. Matsalar tattalin arziki na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya tara, kuma yana da niyyar shawo kanta. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.